Wannan wani babba a Kano, wani ɗan siyasa yake gaya mu, ya ce, "Malam, ai ma babban musifar, mafi yawan amaren da ake kai su gidan angwanci ba su yi sallar ranar ba." Kun san dalilin rashin yin sallar? Ya ce min abu biyu ne. Na farko, make-up. Make-up ɗin nan da ake yi fa, ba a son ruwa ya taɓa shi. Kuma gashi ba jinin al'ada take ba, balle a ce babu sallah a kanta. Wata tana jinin al'ada, za mu ce wannan babu matsala, tunda kina jinin al'ada ba za ki sallah ba, za ki iya make up ɗinki. To amma wacce akwai sallah a kanta, kaga ba za a yi alwala ba kenan. In an yi alwala, an yi me? An wanke shi. Kuma gashi an kashe kuɗi an yi shi. To wannan yasa da amarya da manyan ƙawayenta da wasu daga ɓangaren miji da ɓangaren mata ba sa yin la'asar, saboda wasu kan yi ne tsakanin azhar. Ba a la'asar, ba a magariba, ba a isha, saboda isha kuma ita ce za ta fi gidan miji. To sannan kuma abu na biyu, lokacin sallah kuma a lokacin ne cashiyar, dan an fi yin event daga bayan la'asar. To sai kaga har magariba ta zo. Haka wani na ganshi yana ta "Ya Rasulullah", yana buga mandiri, ana kiran sallah. Ce, "To kai yanzu tsaya, kai yanzu gashi can mai kiran sallah na cewa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, baka amsa ba. Na magana kuma ka ce kai masoyan annabi ne. A kunnen ka kaji an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala sala, amma ka ci gaba da kada mandiri. Kuma magana ka ce kai ne masoyan annabi, wanda ya ce a tafi masallaci shi ba san annabi. Kawa kanka adalci. Tun da kun cashe, kun cashe, kun cashe, an kira sallah, sai kuma a je a nemi gafarar cashe wadda aka yi ko.